Rabiu Musa Kwankwaso ya sauka a jihar Kano. Yanzu haka wannan tawagar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ce, ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, ya fito domin ya je ya taro shi a zo a tafi gida. Wannan tawaga kuna gani, Abba ne yake shiga cikin airport kamar yadda kuke gani domin taro jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a cikin wannan dare. Mutane sun shafe kusan awanni, wajen wasu awa 5, wasu awa 6 suna zuwan jiran jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yanzu dai ga dukkan alamun Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sauka, kowane lokaci zuwa yanzu zai fito daga cikin airport. Kamar yadda kuke gani, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shiga cikin airport domin ya je ya taro jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a zuwa ɗunguma a koma gida. Wannan tawaga ce har yanzu bata gama wucewa ba. Kawai jama'a kuna dai kallo, duk da ruwan sama da aka yi, duk da tsawon lokacin da aka ɗauka ana jiran jagora, amma mutane ba su gajiya ba. An fito domin a tari Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuna kallo duk waɗannan motocin da suke wucewa motoci ne da ke son su je su taro Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a cikin filin jirgi. Saboda haka kowane lokaci zuwa yanzu jagora zai fito. Kuna kallo al'ummar jihar Kano sun fito, duk da ba gayya aka yi ba, amma hakan bai hana mutane sun fito su zo su tari jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba.
Ali, Ali! Yus, yus, yus!
Alhamdulillah, kuna gani dai har yanzu motoci ne suna ta wucewa domin shiga aje a taro jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuna kallon mutane daga nan har zuwa bakin rawun ɗin Baban Gwari, mutane ne ke dako domin ya fito a raka shi gida ya samu ya huta, sannan kuma a ci gaba da harkokin a siyasa kamar yadda ya zo yi. Jama'a kuna kallo dai Kwankwaso kenan a jihar Kano. Kowane lokaci daga yanzu kamar yadda nake faɗa jagora zai fito. Tsawon wani lokaci ka ɗauka kana jiran jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? Tsawon wani lokaci ka ɗauka kana jiran sa?
Akalla na kai wajen awa 5 ina jiran mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Alhamdulillah, ko da kwana zamu inda zai sauka tafiye shi lami lafiya. Babu da.
Shin ka kosa da jiran jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa?
Kwana za a yi a nan gurin, ina nan ina jiran Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso domin shi ne farin ciki. Muna nan ko ƙarfe 12 dare ne.
To, ya kake jin farin ciki yau?
Ai ni ba zan iya misalta farin cikin da nake ji ba. Jin labarin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai shigo wannan jiha ta mai albarka. Suna nan cikin siya ruwa, kuma an gama zaɓe, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ci zaɓe ya gama da yadda Allah. Insha Allah Rabbi, tare da Abba Kabir Yusuf da dukkanin candidate ɗinmu da suke neman takara ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP na faɗin Najeriya ba.
To yanzu dai ga Abba, kamar yadda kake gani tawagar Abba Gida Gida ce ta shiga taro Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sun shiga cikin shauƙi. Yaya kake ganin fitowar za ta kasance?
Ai ina gaya maka, ina mai tabbatar maka yanzu kafin oga ya je gida akalla ne mu 2 na dare insha Allah, ina gaya maka wannan.
Oh, Allah Allah. Yaya kai awa nawa ka ɗauka kana jira yanzu?
Muna nan dai tun wajen ƙarfe 4. Akalla dai kaga an samu wajen 3 hours kenan. Muna ta tsumaye.
Na ji ma an yi ruwa ma, duk da haka mutane ba su tafi ba. Ya
Ni ruwan ma sai da ya dake ni. Ya dake ni sosai, in ka duba ma yanzu ba gama bushewa ba, amma saboda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso nake jira, hankali na bai wani tashi ba, saboda ina son abin da nake son gani ne nake jira.
To yanzu dai gashi yana dab da fitowa, yaya abin yake?
To abu gashi nan dai, to muna nan muna jira, ba mu san yaushe kuma za mu je gida ba, saboda hanya ba za ta kamar hanyar ma ba ta ɗauke mu ba.
Ana Musa tambayi, tun ɗazu na ganka a cikin airport na, yaya abin yake, yaya kake jin ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kamar ina ganowa daga can yanzu?
Yana ƙoƙarin fitowa.
Eh, gaskiya ne.
Tun yaushe kake a nan?
Eh, to at least tun wurin ƙarfe 3 ina nan gurin.
Tun ƙarfe 3.
Eh, tun ƙarfe 3. Kuma alhamdulillah, kamar yadda al'umma suke gani, wuri ya ɗauki dan ba tun daga bakin airport zuwa round ɗin Baban Gwari, al'umma ne suke jiran injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. In ka ɗauka daga nan aka tafi wurin Kabo Gesi da al'umma ne suke jiran injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To kamar daga can da ina hangowa, kamar yadda za ka gani, mutane sun yi cincirundo a bakin gate ɗin suna jiran fitowarsa. Yau kana ganin idan Kwankwaso ya fito zai iya kaiwa minti nawa ko awa nawa kafin ya je gida?
Gaskiya muna sa ran daga nan zuwa ƙarfe 11 dare za mu iya zuwa gidan Allah.
Yawan al'umman ne zai sa abin da ko kuwa?
Al'umma da cunkoso na al'umma, Allah da muna sa ran daga nan zuwa ƙarfe 11 za mu iya zuwa.
Ya ga Kwankwaso ya shigo jihar Kano, duk da dai zuwan ba zata yi kuma ba kai yayi ba. Amma dai gashi al'umma, musamman 'yan social media, ina ganin mu kaɗai ne dai muka zo, sai yanzu ma da shi ɗan takarar gwamna ya fito, ya zo da jama'a suka fito aka fito. Ya kake ganin wannan zuwan na jagora?
Wannan zuwan na jagora, gaskiyar magana, yadda muka jima muna kishirwar ganinsa, mu ɗanmu ne na jihar Kano. Yau ya kwana biyu ya tafi wasu jihohin, ya buɗe ofis ofis na jam'iyya. To yau mu kuma muna mararin cewar ya dawo gida. Gaskiyar magana, nan je ba za mu iya nuna mu iya murnar da muka abin nan ɗinta ba.
To yanzu dai
Saboda ƙarfe 9 na safe mu muna nan muna jiran ya Tun 9 na safe muna nan, nan muka ci abinci, nan muka yi azahar, muka yi la'asar, muka yi magariba, isha'i ma kana kallo yanzu dai ga tanan ta tuwo, muna da ƙoƙarin Sai yanzu muke jiran cewar a muke tunanin cewar ya sauka.
Tun 9 na safe? Kwarai kuwa. To muna jin dai an ce cewa ya sauka yanzu dai. Wataƙila yanzu nan da 'yan mintuna za a ganci ya fito.
Yardar Ubangiji.
To ya kake ganin fitowa za ta kasance? Za a iya kaiwa awa nawa yanzu kafin ya je gida? Saboda na ga
Gaskiyar magana, nan dai da ƙarfe 1 dare in Allah da za mu shiga Shamila, saboda dandazon jama'a. Dan saboda tafiyar yadda za a yi ta ba wai irin tafiya za a yi irin wannan ta abu nan ba, saboda cincirin jama'a ba damar yadda za a yi mota ma ta yi speed ɗin gudu, dole a hankali za a tafi. Nan dai da ƙarfe 1 dare da yardar Allah za mu shiga Miller.
Masha Allah.
Mu kai shi.
Mala, ya suna ne?
Assalamu alaikum. Sunana Abba mai gidan zaki daga Fage Mazaɓar Kwace.
To ga ka a airport kana jiran saukar jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wani irin farin ciki kake yi?
Ai farin ciki ni ba ma kaɗan ba, dan ina ga kusan na fi kowa farin ciki. Saboda ni gan nake kamar a gidana Kwankwaso zai sauka, saboda a mazaɓa ta ce, a komai nawa je yi, tunda ni ɗan ƙwace ne kuma iya faɗa ƙwace da take. Kaga za mu fi kowa farin ciki. Yau ga Madugu zai sauka a ƙofar gidanmu. Mu sai dai mu ce kowa ya zo ya rako mu murna ya taya mu, har ga Allah mu ɗan Fage.
Wato ku na mun rako kuma aka yi. Mu ɗin nan yanzu dai rako kuma kake na yau mun raka ku muke kenan.
Ai ni a matsayina na ni kaina ma ni rako ni kuka, saboda ni inda nan gidana ne, Fage Local Government ce, kuma a mazaɓar Kwacin airport take, ko Madugu zai sauka a airport ɗina. Kaga kenan ni rako ni kuka zan shiga gidana.
Wato mun yi mun yi ma rakiya kenan.
Madugu ya shiga gida da Yawa, ni gaskiya a matsayina na ɗan Kwankwasiya ba Kwankwashe usul, ni rako ni gaskiya kuka yi a nan gurin.
To masha Allah. Ala, ya sunan?
Sunana Nura Ahmad.
To ga ka a filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano, ana jiran jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk da yana dab da shigowa. Me za ka iya cewa?
Ba abin da za mu iya cewa sai dai mu gode wa Allah. Saboda akalla ni yanzu na kai tun ƙarfe 3:30 nake a nan.
Ƙarfe 3:30 na rana.
3:30 na rana nake a nan, na yi sallar la'asar kuma na yi magariba.
Ga Isha ma tana zuwa. To ga jagora da yana dab da fitowa. Kuma ga dukkan alamu dandazon mutanen da suka taru, duk da dai ba gayya ake ba, iya 'yan midiya ne kawai muka dinga faɗa a fito, gashi kuma al'umma sun fito. To wannan da gayya ake, da ya kake ganin gurin zai kasance?
Gaskiya dai da a ce gayya aka riga aka yi, dan ina ji akalla yanzu kafin mu ƙara sama Miller Road, ina ji sai dai nan da sallar asuba haka. Saboda iya cincirin da mutanen yanzu da suka riga suka shiga airport ɗin nan, saboda wajen mutum miliyan 3 ga su nan, cincirin da jama'a ya riga ya cika airport ma ko shiga ba a yi. Mu yanzu nan ma muna mun saboda turmutsu mun dawo waje mun tsaya.
To alhamdulillah, masha Allah, wannan al'umma kenan. Can you please tell us your name?
Let me wear the cap.
No, you don't need to wear your cap. Just do it like this.
My name is Muhammad Suleiman.
Muhammad, sir, from where are you?
I'm living very close to this airport side.
Are you from Kano State?
No, I'm not from Kano State.
Okay, as I can see, you are waiting patiently the arrival of Engineer Dr. Rabiu Musa.
Member of Kwankwasiyya.
Okay.
Inshallah.
So what are you feeling now as Kwankwaso is about to come out from the airport?
I'm just coming back from the airport. My dad works in the airport.
Okay.
So we heard of his movement.
In fact, it was around 5 p.m. that we heard that he was supposed to land.
Okay.
So we waited around 5, me and my brother here.
Okay, you and your where is that your brother? Where is he?
He's at your back. So inshallah, we'll be voting. Inshallah, we'll be voting Abba Gida Gida Abba.
Mashallah.
Inshallah.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much. What's your name?
My name is Idris.
Idris.
Yes, sir.
So how are you feeling as Kwankwaso is about to come out from the airport?
I feel so much excited. I've been here since around 5 p.m. as my brother told me.
Since around 5 p.m.
Yes, and we have been really waiting for this moment. We are, in fact, we are around the terminal waiting to even see the plane arriving.
Wallahi, we're inside the airport.
So we are so anxious to meet him and rejoice with him.
Thank you very much.
So we look forward to see him arriving.
Thank you. So are you people going to vote Kwankwaso?
Since the last election, I was fully 100% with Abba Gida. And now that I know that our principal has bring up his own party, we are so much happy and anxious waiting for the election period so that we can collectively, massively vote our principal in.
Masha Allah. So thank you very much.
So we are looking forward.
Thank you very much.
Inshallah.
Thank you. So al'umma dai kuna gani suna ci gaba da fitowa domin taron jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yanzu dai mun tsaya cirko cirko. Nan da kuke gani ga motoci na sun tsaya saboda cincirin da mutane da suke tun daga nan bakin gate ɗin airport har round ɗin Baban Gwari mutane ne. Nan kuna gani motoci ne a tsaye, ba za su iya wucewa ba saboda mutane sun yi yawa. Shi kansa jagoran idan ya fito yanzu ba mu san da yadda za a yi a gyara hanyar ba domin ya zo ya wuce. Ko da yake shi babba ne, na san Allah ya da idan ya fito za a gyara hanya domin ya samu ya wuce. Wannan dai muna ci gaba da kawo muku yadda take wakana ne kai tsaye domin ku gani da idanunku. Yanzu haka ina matsawa kusa da gate ɗin nan domin ku gane wa idonku yadda al'umma ke ci gaba da murna da zuwan jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jihar Kano.
Magana zan yi.
To, zan ta mai me zaka ce?
To, sai kamar yadda ne magana da zuwa yanzu ma na sake dawowa.
To.
Yawwa, muna kira ga al'ummar jihar Kano, duk wanda suke hanyoyin Fage, Nasarawa, wanda suke sa ran za su ci taron mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kowa sai ya zama cikin shirin sa, dan mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sauka a jihar Kano. Yanzu haka yana ƙoƙarin fitowa daga airport. Insha Allah nan ba da jimawa ba, nan da minti 5 Allah ya yarda.
Oh, wani sako ne kake son ka isar ga su mutanen kai tsaye?
To, mutanen gari, duk wanda yake so ya ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito bakin hanya. Za ka Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Allah ya
To amma ai wannan tunzura mutane kake su fito, kuma bayan ga tunturin da mutane a nan, su kansu ba mu san yadda za mu yi da su ba zuwa gidan jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dan ba mu san tsawon lokacin da za a ɗauka ba, sannan kana sake cewa wasu su fito. Ni dai da za a bi shawara ta za ce wanda bai fito ba dan Allah ya zama sa a gida.
A fito mu sai saboda
A'a, wanda bai fito ba dai ya zama.
Akwai fasinja, mota ba ya fiki ba ce da fasinja.
Eh, na yadda tana da fasinja, ai kowa ma ya yadda, amma dai da mutane za su zauna a gida, wanda bai fito ba ya zaman sa. Saboda ai an fito al'umma sun tara, wanda suka fito ai.
Al'ummar Najeriya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jama'ar jihar sa, jama'ar Northwest suna ƙaunar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To amma ai kamar ni da gani nake kamar tunzura mutane ake wasu, na ce wanda bai fito ba dai ya zaman sa a gida.
Ba
To ai to ina ganin kamar to jama ya sunan?
Abubakar ya ci Umar Gama.
To ga dai Kwankwaso na yanzu na kamar muna gani zai fito yanzu.
Mun taho tun ƙarfe 2 bayan mun idar da sallar juma'a muke nan muke jiran jagoran mu ta ɗariƙar Kwankwasiya, shugaban ƙasar gobe insha Allah. Mu zo mu raka shi gida gobe mu fita. Mun gode wa Allah yadda tarin jama'a suka zo, dan ma an yi ruwa ne da sai an linka. Dan haka mun gode wa Allah, Allah ya ba mu nasara.
Amin ya Allah.
Allah ya ba mu nasara saboda manzo Allah.
A sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya.
To masha Allah. To mala ya sunan?
Sunana Bin Ali.
Bin Ali. To Bin Ali, ga ka a filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano.
Sabo muna nan gun muna
Kuna jiran jagora. To yanzu dai jagora ya sauka kuma dabe ki da ya fito. Yanzu daga nan zaka raka shi har gida ne ko daga nan da ya gida zaka tafi?
Daga nan har Miller Road, kuma muna so mu da rawul ɗin Baban Gwari mu dangana daga nan har.
To amma fa kamar yadda muke gani watakila tafiyar za ta yi tsayi saboda yanayin mutanen da suka fito. Yanzu mutanen da suke cikin airport nan ba ƙananan mutane ba ne. Yanzu ka kalli nan mutanen nan tun daga nan har round ɗin Baban Gwari. To amma ya kake ganin dandazon mutanen za su bar shi je a
Raka shi daga nan har Villa, ko za mu kai ƙarfe 1 dare za mu raka shi a gida insha Allah.
To masha Allah. To tare za ku yi wannan tafiyar kenan. To masha Allah, masha Allah. Kar magana ya suna?
To Suleiman, gashi dai jagora zai zo kuma ba gayya ake ba, iya mu dai 'yan midiya ne muka gayyato kanmu muka zo, to kuma gashi abin ban yi zaton za a tara haka ba, sai ya kake ji yanzu?
Wallahi da yadda nake ji nake kamar da haka ya ce a fito a tare shi, da ina jin jihar Kano ba ta da wannan.
To yanzu dai gashi dai da yake da fitowa, shin zaka bi shi ne har can Miller Road ɗin koko daga nan da gida zaka yi?
Daga nan har ƙarfe 1. Muna nan daga nan har Miller Road. Duka hanyar in kwana zai muna nan sai gari ya waye.
To tsawon wani lokaci ka ɗauka kana jiran sa?
Tun ƙarfe 3 nake a nan gurin har kawo yanzu.
Masha Allah.
Ƙarfe 8 da wani abu ina nan ina jiran.
Dakar makallawa, ya suna? Yusuf Musa, daga ina? Daga Kurna, Fage ke Fage ko Dala? A da Ungogo? A to kai dan gida ne kina yi. A Yusuf, a to zance ya ƙare, a zance ya ƙare kuma. A na gano, na gano. To yanzu ya ga ka a filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano ana jiran fitowar jagora. Yaya kake ji, shin zaka bi shi ne daga nan har gida ko dai daga nan?
In daga nan caya a tafi Madobi za mu je, kuma dan sauna da mu ba magana doka 10 za mu karya ta, in mun taho ma dole za a ƙyale mu da mu inda muka.
To Allah ya jagora. Haka ne. Muna dai ci gaba da Malam, ya suna? Musa Ɗayabu, yaya ga ka a filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano kana jiran jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yanzu a ce zai kai a 1n dare, zaka ci gaba da zama kana jiran sa?
Kwana za mu a nan, za mu kwana. In zai kwana za mu a nan, za mu kwana.
Idan ya ce zai
Jagora ne.
Ban ganka ba.
Sai mun ga
kuma daidai wajen.
To wai aka ce wai abin da ya ture buzu naɗi wahala ce, wai wahala za ta sa a ci gaba da zama a nan?
Insha Allah, ai ba wahala ba ce ba. Su wanda suke ganin wahala su suke ganin wahala, amma mu ba wahala muke ba.
To alhamdulillah dai, kamar yadda muke gani mutane kenan muke ta ci gaba da tattaunawa da su a tsalli-tsalli domin su faɗi ra'ayinsu. To ma akar makallawo, na ganka akan keke. A zo ka zo mana, na ganka ya ka gudu. Eh?
Ba za a ban Coca Cola ba.
Kai ba Zama rashin mutunci.
Coca Cola kawai nake.
Kai kawai ba za ka yi magana Coca Cola. To ka bari idan jagora ya fito za ka sha Coca Cola. Mala, ya suna?
A wai da ake
Dala.
Eh, wanda nake a Kurna ba.
To masha Allah.
Azahar na zo gurin nan ina zaune.
Kana jiran?
Allah ya yarda ina nan ko da 2n dare zai kai. Insha Allah ina nan har yau.
Yanzu ko da 2n dare zai kai zaka jira jagora ya fito. To amma dai dab yake da ya fitowa kamar yadda kake gani.
Yawa, insha Allah.
To idan ya fito za a haɗu kenan ga baki ɗaya, na zata ko daga nan an tashi shi kenan an tafi.
A ƙwarai ko za mu raka shi har Miller Road har gidansa insha Allah.
To a maka lawa, ya sunan?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Kwamar Hashim Abba Yayo. Muna nan tun ƙarfe 4 muna jiran mai girma ɗan takarar shugaban ƙasar mu na gobe, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya iso jihar ta Kano lafiya ƙalau. Already is arrived. Ta yadda ya yi isa ba da ya sauka, kuma Allah yadda insha Allah wannan tafiya ce ta nasara, kuma Allah yadda yanzu muka fara.
To masha Allah.
Muna fatan nasara.
To a ai ku dama wai ba sai an yi muku amma magana ba dama. Amma dai gashi nan tun ɗazu na ga kuna ta ƙoƙarin saita hanya. A saita wane ne? To ya kuke ji da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo yau?
Gaskiya abin da za mu ce yau kamar sallah. In Allah ya da kamar ranar rantsuwa ne, in Allah da mu zawo a hanyar Ungogo Local.
Masha Allah.
Sani wakili Dodar.
Sani wakili Dodar.
Dodar Majalisar Jiha Aminu Sa'adu Dodar.
Masha Allah. To akar magana, ya suna?
Sunana Aliyu Idris Gwammaja, Dala Local Government.
Dala Local Government. To ya ga ka a filin sauka da tashin jirage, ko da ke da tun ɗazu kuna ta gyara hanya domin a samu a wuce. Yanzu dai jagora da yake da fitowa, aikin kuma yanzu zai fara. Ya kake ji?
A yau muna jin ta ne kamar ranar sallah kuma kamar ranar rantsuwa.
Masha Allah.
Kuma mun san aikin jagora ne sa a faɗaɗa titi a samu hanya don sufuri ya amfana. Da haka mu ma muka dage kamar yadda yake da wannan ra'ayin, mu ma muka dage akan ra'ayinsa.
To masha Allah, Allah ya jagora. Akar maka ya suna?
Sunana Yahaya Aliyu Isa Gwammaja.
Da Gwammaja. To masha Allah.
Wannan rana tun ta nake kamar in ce tafi sallah ma. Dan zuwan mai gida injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai da aka yi ruwa har da kankara, na ji daɗi, na yi farin cikin wannan abu. Ubangiji Allah ya mallaka mana Najeriya.
Amin.
Allah ya sa shi da mana abin alkhairi kamar yadda ya saba.
Amin.
Allah ka raba mu da 'ya'yan hau.
A to yanzu dai ga jagora ne yana da fitowa, ya kike ji yanzu?
To mune masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kawo shi lafiya.
Kowa ya ce a canza Abba, sai dai a canza uwarsa.
Eh? Ban ji ba.
Kowa ya ce a canza Abba.
Oh, to ni dai wannan ba daga baki na ba, daga bakin iya wuya, daga bakin iya wuya.
Mu ma muna goyon bayan.
A'a. To wai nan a dakata, wai nan duk tawaga kice? Tawaga kice na?
Bisa ga ita, ga wani can kuma.
Okay. Yana nan. Shi ma dan uwanku ne?
Kano sai Abba. Kowa ya ce a canza
Sai Baba Tajo ko?
Sai dai a canza uwarsa.
To jama'a, wannan dai kuna ji dai daga tawagar iya wuya ne ba, daga tawagar iya wuya kenan.